Shuwagabanni su san cewa akwai ran da za a tambaye su tun a duniya. Daga ran da ka bar shugabanci, za a dinga tambayan ka, za a dinga faɗan abubuwa, za a dinga cewa kaza da kaza, wasu lokuta ba ka son a ji. To wannan ma na duniya kenan. Saboda haka kuma mu san cewa Allah Subhanahu wa ta'ala duka zai tambaye mu akan waɗannan shugabanci da muka yi. Watan Ramadan wata ne mai alfarma, mai albarka ƙwarai da gaske, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya keɓe domin mu azumci wannan wata gaba ɗaya. Kuma shi azumi yana cikin shika-shikai na addinin Musulunci, kuma saboda mahimmancin watan da kuma shi kanshi azumin, Allah ya ce tasa ce, shi ke ba da sakamakonta, bai ce ga abin da sakamakon azumi ba. Kuma don ya ƙara mana ƙwarin gwiwa da ƙarfin yin ibada a wannan wata, ya kuma sa dukkanin shaiɗanu Allah Subhanahu wa ta'ala yakan killace su. Saboda haka a wannan wata na Ramadan, a kullum abin da yake koyar da mu shine mu ƙara tsoron Allah, mu ƙara kusanta da Allah, kuma mu bi dokokin Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma mu guji dukkanin abubuwan da Allah ya hane mu. Wannan zai ƙara tsarkake mu, kuma gaskiya da riƙon amana yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya umarce mu da mu tabbatar a tsakaninmu. Saboda haka watan azumi Ramadan ya ƙara mana wannan ƙarfin gwiwa, kuma ya koya mana darasin cewa bayan ma watan Ramadan ɗin, to ya kamata mu ci gaba da wannan abun, domin rayuwan gaba ɗaya ta ta'allaka ne akan cewa Allah wata rana zai mana hisabi kuma zai tambaye mu dukkan abubuwan. To, buɗe baki dai dabino shine na farko, saboda haka na fi son yin buɗe baki da dabino. Sannan kuma idan dama ta samu, koko ko kunu da ƙosai ko abin da ya kamata, iyakansu kenan. Sahur, na fi shan ruwan ɗumi ko tea, ruwa dai in general. Ban cika cin abinci mai nauyi ba a lokacin sahur. To, sauyin shine na ci gaba da ga inda na fara, ba zan ce inda na tsaya ba a watan Ramadan. Domin kamar yadda na ce, watan Ramadan wata ne wanda yake ƙara gyara al'amuranmu baki ɗaya. To bayan watan ma Allah ya ba mu iko mu ci gaba da yin abin da muke na karatun Ƙur'ani, na sadaka, na tausayin juna, na kyautata ma juna, na riƙe amanar juna, na gaya ma juna gaskiya, na kauce ma ƙarya da dukkanin abubuwan da Allah baya so da kuma wanda Allah yake so. To Allah ya ba mu iko bayan Ramadan ɗin ma mu ci gaba da yin shi. Sauyin da nake fatan mu sama a Najeriya shine, na farko dai mu ƙara yadda cewa Allah ne ya yi mu, Allah ne kuma ya yi Najeriya, kuma Allah ne ya haɗa mu a yadda muke a Najeriya. Saboda haka muka ci gaba da tsoron Allah, sannan mu yi haƙuri da juna, mu fahimci juna, kuma mu zauna lafiya a tsakaninmu. To, matasa a duk inda suke kusan su ne ƙashin bayan wannan al'umma. Kuma mu Najeriya da jihar mu ta Kaduna da arewacin mu, matasa suna da yawa ƙwarai da gaske. Kuma duk abin da ake yi na neman na tabbatar da shugabanci, matasan nan su suke kaiwa da komowa a kai. Kuma wata rana su ma za su zama shuwagabanni. Saboda haka ni kirana a gare su shine su zama masu ɗa'a, su zama masu biyayya, su zama masu girmama juna, su zama masu girmama na gaba da su, kuma su kauce ma dukkanin wani miyagun abubuwa, su shaye-shaye da abubuwan da bayi da amfani, domin rayuwarsu tayi kyau. Sannan kuma wurin tsaida shuwagabanni ko tabbatar da shuwagabanni, to su kalli shuwagabanni waɗanda za su iya yin adalci, za su kyautata ma mutane, za su tausaya wa mutane, ba su kalli shuwagabanni saboda abin duniya ba.
Duk abin da Allah ya ƙaddara shi za a yi. To, matakai suna da yawa ƙwarai da gaske, kuma zaɓe yana zuwa. Babban abu shine, mataki na farko shine da za a zaɓi shugabanni. Da Allah ya ƙaddara aka zaɓi shugabanni na gari wanda suka kamata, suka san kuma abin da suke yi, za a samu maslaha ko foundation na gyara. Amma in aka ci gaba da samun kurakurai na zaɓen shugabanni, za mu ci gaba da ganin abin da muke kallo a yanzu. Saboda haka dole ne al'umma sai sun guji abubuwa da yawa, sai sun guji abubuwan duniya a wurin zaɓen shugaba. Idan ana biye ma abubuwan duniya, to lallai lallai ko za a ci gaba da zaɓen shugabanni wanda ba su dace ba. Saboda haka mutane ya kamata su zauna su yi karatun ta natsu, kuma su kalli yadda al'amuran nan suke, kuma su yi abin da ya kamata. Duk wanda Allah ya ba shi shugabanci ko yake akan shugabanci, na farko ya san daga ran da ya fara akwai ran da zai sauka. Na biyu, ya san kafin shi akwai wanda yake a wurin, kuma bayan shi wani ma zai zo. Saboda haka duk abin da zai yi, ya yi da tsoron Allah, ya tausaya ma al'umma, kuma ya riƙe amanansu, kuma ya yi abin da zai taimake shi, zai taimaki al'umma, zai taimaki rayuwar mutane, ba wai don son ransa ba ko don abin da shi yake so ko kuma ɗan clique ɗin jama'an da yake tare da su. Shugabanci yana da nauyi ƙwarai da gaske. Saboda haka shugabanni su san cewa akwai ran da za a tambaye su tun a duniya. Daga ran da ka bar shugabanci, za a dinga tambayan ka, za a dinga faɗan abubuwa, za a dinga cewa kaza da kaza, wasu lokuta ba ka son a ji. To wannan ma na duniya kenan. Saboda haka kuma mu san cewa Allah Subhanahu wa ta'ala duka zai tambaye mu akan waɗannan shugabanci da muka yi. Shugaba yakan zama kaman shi ne yake ma al'umma hidima, ba al'umma ne suke masa hidima ba. To tsarin da muke ciki shine yanzu da zaran ka zama shugaba, ka zama kaman wani dodo, ka zama kaman wani zaki, ko zan ce kana tunanin kowa ya zo wurinka. Kai ma a matsayinka na shugaba ya kamata ka rinƙa reaching out to mutane, kana neman ka ji me matsayinsu, wani hali suke ciki, me suke so, menene ba sa so, sai ka zo ka auna ka ga a matsayinka na shugaba wanne ne ya fi daidai akan abu. Ba wai ka zo da abu whether mutane na so ko ba sa so, whether ya yi daidai ko bai yi daidai ba, ka tursasa mutane dole ka ce a bi, ko kuma dole wanda ba zai bi ba ya je duk abin da zai yi ya je. Shugabanci ba a masa haka. Shugabanci contract ne tsakanin kai da al'umman da kake shugabanta, kuma kai ne kake musu aiki, ba su ne suke maka aiki ba. Saboda haka shugabanni a ji tsoron Allah, a tausaya mutane, kuma a kawo tsare-tsare wanda zai taimaki rayuwar mutane, musamman a halin da ake ciki na yanzu. Mutane na neman taimako, sannan mutane su kuma su taimaki kawunansu.